Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza.
Karo da maza.
Baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, ga a baje na kaɗi. Karo da maza.
Karo da maza.
Baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Karo da maza, a baje na kaɗi, ga a baje na kaɗi. Karo da maza.
Ke dai fa abin da yake haɗa ni da ke kenan, ba a miki abu ki gode.
Ah, ya za in gode? Duk wankan nan da muka yi, duk wannan babatun bakin da muka yi.
Yanzu kin ga abin da ya saura. Ke mun kan mana, kin san next time ɗin nan da ke za a kira, da ke za a yake Next time zan baki abin da ya fi haka.
Kina bani 1000?
Next time ma 20,000 sai kin gani. Ke dai kake da a'a, baki san ni ba ne. Ai yanzu muka fara wannan deal din.
Kai jama'a, wannan wace irin rayuwa ce na jefa kaina a ciki? Anya ko yarinyar nan ba mahallaka za ta kai ni ba kuwa? Ko da yake dai ba a shiga tsakanin ƙawaye. Ina ganin dai ƙila sun shirya ne. Babu damuwa, tunda su ne za su zama ƙawayenta lokacin aurena da ita. Ehehe. Sai ka di. Karo da maza, a baje na kaɗi, a baje na kaɗi. Kadi kadi. A'a. Ya aka yi ne?
Kaga wallahi ka shanya ni a rana tun ɗazu nake jiran ka.
To aikin san kiran ne ya zo min unexpected.
Allah.
Ban san zaki kira ni ba, kuma ina nesa ma.
Ka san ma abin da yasa na kira ka?
A'a.
Wallahi nan da ka gani kuɗin adashi ne.
To.
Mama ce ta aike ni zan kai banki. Shi yasa kuma na ga ya kamata in kira ka mu tafi tare, saboda gaskiya ni ba zan iya in kai kuɗin nan bankin ni kaɗai.
Eh, gaskiya ne.
Saboda akwai barayi wallahi akan hanya.
Gaskiya ne. To ba matsala.
Ya kamata mu yanzu.
Kawai mu tafi. Ko kuwa?
To ba matsala, mu tafi ko?
Eh. Kai, kai.
Wayyo Allah, ya shiga. Wayyo, na mutu. Wayyo, mama za ta kashe ni.
Kadi.
Ina yake?
Ya gudu. Wallahi ya gudu. A'a, kin ga. Daina kuka. Daina kuka.
Ba za ka gane ba ne, mama za ta kashe ni.
A'a, ke da Allah ya kina ji, saurare ni nan. Abin da nake so da ke. Yanzu mu je, ni zan biya kuɗin adashin. Kuma zan biya kuɗin leshin.
Ba kuɗin adashi ba kawai ne, har da 20,000 ta bani, ta ce na shiga kwari na sayo mata leshi.
To mu je, daga can duk za mu je a so, ba wanda ma zai san an yi. Zan biya.
Allah.
Allah, zan biya.
Wallahi abin nan da yake faruwa gaskiya ba na jin daɗi, wallahi na ɗora maka nauyi.
Ki daina wannan maganar da Allah, ki wuce mu je kawai.
Komai ya faru sai ka ce za ka iya yi ma.
To ba ina son ki ne fa.
Ban san ya zan yi ba.
Ki zo mu tafi da Allah. Ki zo mu tafi. A'a.
Dan share hawayen da Allah. Ki share hawayen. Ai ni da kike ji ko komai zan iya yi akan ki. Allah ba abin da ba zan iya ba akan ki.
Ka sake min jaka na ce.
Ba zan cika ba sai kin cika min 5,000 ba 5,000 muka yi da ke ba tsabar Ina gani fa a gaba na ya lala kuɗin ya ɗauka ya baki.
To duk ma ka samu- To duk na baka 3,000 shine kuma zaka ce min wani abu?
5,000 muka yi da ke aiko.
Kai ka san wahalan da na shaka in samu wannan kuɗin ne?
Ke wahala ma kika yi kenan.
Bawan Allah ya haƙuri.
Ke ki rabu da shi, renin hankali ne da shi.
Ba ruwanki malama da Allah. Ba ruwanki, ba ruwanki da Allah.
Ya san yanda na yi na shi.
Ba zan cika miki ba sai kin bani ba. Sai kin cika min kuɗi zan cika miki jakan nan baka ba zan baki ba.
Sakan min jakata.
Ba zan cika ba.
Na ce ka sakan min jakata, ba na baka kuɗin ka ba?
Ba zan cika ba sai kin cika min 5,000 ba 5,000 muka yi da ke ba kika ban dubu uku.
Dan ka samu na baka 3,000 ma, ka san wahalan da na yi na samu kuɗin ne? Da kai aka yi plan ɗin ne?
Bawan Allah, dan Allah ka yi haƙuri ka ban mata ka cika.
Wannan yana da renin hankali.
Kin ga malama babu ruwanki a ciki. Kar ki ƙara sa mana baki a ciki. Ba zan cika jakan nan ba sai kin cika min 2,000 na tukuna zan cika miki jakan nan. In baka ba zan baki ba.
Ba matsala. Ka yi wa kanka.
Kin yi wa kanki.
Wallahi ka yi wa kanka. Ba dai 2,000 ba gashi, saka mun jakata to. Za ka sake?
A haba haba.
Gobe ma za a kira ka ai.
haba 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 gimbiya Khadija ke ce fa uwar ɗaki na fa. A ba in kika ce kuma haka gobe me za mu ci?
Ai ka yi wa kanka.
A a a ki haƙuri ki haƙuri a a.
Gobe ma za ka zo a yi duk da kai.
Zo ki ji.
Kuma ka yi wa kanka daga yau ba zan ƙara kiran ka wani aiki.
A a ba kin ga kin ga ki haƙuri zo ki ji.
Dan wahala kawai.
Karo da maza a baje na kadi. A baje na kadi.
Abaje.
Karo da maza.
Ina raba ka da kiwon awaki kana kyallata mutu.
Me ya faru?
Wannan yarinyar Kadi ba mutuniyar kirki ba ce.
Me ya faru?
Kai ne baka santa ba. Mu muka zauna da ita. Mu muke tare da ita tun muna yara.
Me yasa mutane ba ku da tunani ne? Yarinyar nan Kadi kuna tare da ita aminiyar ki ce. Amma ke ba za ki zo ki gaya min alkhairinta ba sai kina zo kina gaya min sharrinta. To gaskiya in dai irin wannan magana za ki zo ki gaya min akan Kadi ba zan taɓa sauraron ki ba. Aurenta zan yi fa. Aurenta zan yi kuma ki zo kina gaya min irin wannan magana da Allah da Annabi kar ki ƙara zuwa kina gaya min irin wannan magana. Kuma ki ƙara zuwa zan ci mutuncin ki.
Ni din.
Ke din fa da Allah kar ki ƙara zuwa ki min irin wannan magana.
To na rantse da girman Allah za ta nuna maka halinta. Na rantse da Allah za ka yi da ka sani. Ɗan wahala.
Yanzu yarinyar nan Ummi ni za ta yi wa haka? Ni za ta ci wa mutunci? Ni take so ta neman ta haɗa ni da kai?
A'a. Ki haƙuri. Ai ni ma ban yadda ba.
Saboda baƙin
Ban yadda ba ai. Ban yadda ba me na kuka.
Wallahi ban taɓa tunanin Ummi za ta ci amana ta.
A'a. Wallahi baki gama yadda ne mata kaca kaca ba na yaga ta. Ai rashin mutunci ne mata. Nace kuma kar ta sake ta ƙara zuwa ta min irin wannan magana. In kuma ta ƙara zuwa ta min wannan magana to sai na yaga ta sai na ci mata mutunci.
Allah.
Allah. Ai ba wanda zai haɗa ni da ke. A ba ai kin san irin san da nake miki a zuciya.
Wallahi ban taɓa tunanin kana so na haka ba sai yau.
A'a.
Wallahi gaba ɗaya gaba na faɗuwa yake tunani na zan rasa ka.
A'a kin ga da Allah ki daina kuka mana. A'a ki daina kuka ba gani ba ai ban yadda ba.
To yanzu ya maganan auren?
Magana auren mu?
Eh.
A'a to kin ga daga nan ma ina zuwa gida zan gaya wa magabata na kawai su zo wajen magabatan ki a yi magana.
Allah?
Allah. Kawai shikenan.
Ai zan zama amarya.
Wallahi Allah kar ki damu ba komai zan je kawai yanzu ki wuce gida. Kina ji? In kin je gida sai ki gaya babanku. Ni kuma in naje zan gaya musu za su zo in Allah ya yarda.
Kama ka sa na ji kunya.
Ba wani magana jin kunya.
To sai an jima.
Kadi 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 to kadi sai an jima.
Za ka tafi?
Sai an jima kadi. To, sai an jima. Sai an jima kadi. Kadi. Kadi.
Wai me kake ta faman kira na ne? Ka hana ni sakewa cikin gidan nan. Baka san bacci nike ba ne?
Wake kina nufin har yanzu baki wuce ba?
To ai kai ka riga ka taro match.
Wani irin match kuma?
To ai ni duk wancan biyayyan da na rinka maka ina sunkuyar da kaina ina nuna maka ladabi da biyayya. Ni ina yi don wannan dan kuɗin da kake bani a lokacin duk abin da na tambaya yi min kake yi. Yanzu na shigo gidan naka ba abin da kake yi min. Duk abin da na tambaya sai ka ce babu. To babu kake so na zauna in yi a cikin gidan nan ne?
Kuma rufin asirin da na ga daidai gwargwado ina iya bakacin ƙoƙari na. Wani abu ne kika taba nema a gidan nan kika rasa?
In ba za ka iya yi min komai ba a cikin gidan nan ni ka gama kawai ka sake ni yafi min ma sauƙi.
Na koma can gidanmu ya fi min wallahi. Don ba zan zauna a cikin wannan cikin ba.
Sai ko da yake yarinta ne, yaro man kaza. Wata rana za ki gane.
Ni wallahi tallahi sai ka sake ni. Ni na gaji da zaman gidan nan, wallahi sai ka sake ni.
Yanzu ke fi sabilillahi kuma abin da za ki fara kenan. Yanzu zan fita kina nema ki ɗaga ma hankali. Kin ga, da Allah ki yi haƙuri.
Ni gaskiya ka sake ni.
A'a, ni ba zan iya sakin ki ba.
Wallahi ba za ka fita ba sai ka sake
A'a, ni ba duk abin da nake yi ba zan iya sakin ki ba. Har ga Allah ina son ki, ba zan iya sakin ki ba. Amma na san yarinta ne matsalar ki yanzu, wata rana za ki gyara. Allah ya sa ki gane.
Ok, yanzu da me da me ne yake a ƙasa?
Akwai wasu kayan da aka kawo min, sababbin kaya ne kuma duk designers ne. I hope in kika gani duka zai miki kyau.
Kin tabbatar suna da kyau sosai? Kin san ba na son ƙananan kaya.
Sosai kuwa, suna da kyau.
To, yanzu abin da za a yi, za ki neman min guda biyar. Kin gane, waɗanda kika san cewa in mutum ya sa ya fito, kowa sai ya kalle sa. So, in kika zaɓa min guda biyar sai ki kawo min a nan gidan, kin ji?
Zance kuɗi ne fa.
Amma kin ban dariya. Ke kuma ina za a samu matsalan kuɗi kuma? Ke dai kake damu, ki kawo min guda biyar ɗin. Ai yana dawowa zan karɓi kuɗin ki in baki kai ko ma babu su. In dai na ce masa ya nemo su sai ya nemo su, a duk inda zai shiga ya nemo su zai kawo min su. Da ni fa yake Kadi, ko kin manta ne?
Khadija kenan. Babu laifi. Za a samu kayan, amma kisan ku manya ne. Ko wani namiji ya same ku a matsayin mata, duk abin da kuke so za a muku.
Ke ma dai kin faɗa. Yanzu dai in dai matsalan kuɗi ne kawai ki kwantar da hankalinki. Kawai ki kawo kayan nan. Kin ga ma na manta, akwai wata bukin ƙawata da zan je. Don Allah ina son ki samo min irin latest one na Dubai ɗin nan. Ki kawo min dan idan na je bikin kawai da an gani an san Kadi ce ta fito cikin wannan taron. Kin gane? To irin wa'annan kayan nake so ki kawo min. Ki haɗa har da takalma. Kina ji? Baki da matsalan kuɗi, kin ji?
Wonim sɛ meyɛ wo asɛ customer na wotɔ me nneɛma da biara, ɛbɛyɛ me dɛ paa o.
Oh, ɛyɛ sika sɛn, wonni problem o.
Nneɛma no ɛba biara mbɛba abɛka akyerɛ wo.
Oh, meda ase paa.
Okay, no problem.
Okay.
Ya aka yi kike jin yare na?
Ai na zauna a Ghana, a can na yi primary school da secondary school ɗina a Ghana ne. So shi yasa na koyi yaren.
Okay.
Saboda yaren yana min daɗi sosai gaskiya. In ana yi sai in ji ina ma ni ce, ni ma daga nan sai na fara koya.
Ki yi ƙoƙari.
To na gode sosai.
Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza.
Karo da maza.
Baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo da maza, a baje na kadi, a baje na kadi. Karo